بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu kitabul kaba'ir, kuma muna shafi na 193. Wannan darasi na 85 ne, sannan muna kan alkabiratu salasun, wato zunubi na 30. Wannan kuwa shine alkazibu fi ghalibi aqwali, mutum ya zamanto maƙaryaci ko mai yin ƙarya a cikin mafi yawan maganganunsa. Shi ma wannan babban zunubi ne. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan mahaifa. Malam, wankan juma'a shi ma irin na janaba ne? Sannan alwalan zai yi sallar juma'a, ko in ka fito sai ka sake alwala? Duk wanka na ibada ko ma wani iri ne, siffarsu guda ɗaya ce, niyya ce kawai take bambanta su. Da wankan haila, da wankan janaba, da wankan jinin haifuwa, da wankan juma'a, da wankan sallar idi, da wankan shiga musulunci, da wankan abin nan jinin nifas, dukkan su kaifiyar su ɗaya ne. Kawai in an zo yin wankan ne ake bambanta su a wajen niyya. Niyya kawai take bambanta su. Wannan na janaba ne, wannan na haila ne, wannan na juma'a ne, wannan na idi ne, wannan duka. Amma sallolin, amma wankan duk kaifiyar su ɗaya ne. Sannan malamai da dama sun tafi akan cewa idan kai alwala, in dai baka yi wani abu wanda zai warware alwalar ba, to alwalar za ta yi sallah. Ba wani abun da zai hana ta yin sallah, saboda alwala alwala ce matuƙar an yi ta yadda ya kamata. Wannan kuma mai tambayar labari kawai yake bamu, yana da wata masoyiya wadda kuma ba za mu shiga cikin mai magana ba, ya samu iyayenta. Ba za mu ɓata ma kanmu lokaci akan dogon labari ba. Wataƙila ma ina ga ya ɗauka wasiƙar ma da yake yi ko ita yake rubutawa ba malami yake rubutawa ba, ban sani ba. Saboda haka waɗannan wasu karereya da kake a ciki na maganganu duk ba abin da ya shafe mu a ciki. Yawa, kuma ba abin da zan ce a kanta. To wannan shi ma dai ina ganin kamar shi ma dai yana magana ne akan tambayarsa, yana cewa a nan shi ne bisa ga hadisin da ya yi bayani akan cewa idan musulmi ya yi wa ɗan uwansa ƙazafi ko ya faɗi abu game da shi ba tare da hujja ba, to malam, irin bayanin da ya shahara a cikin al'umma, za ka ji mutane na cewa ai ko ina jin ɗan siyasa ne ko 'yan siyasa sun kwashi kuɗi. Wato irin bayanan da mutane suke su rinka cewa 'yan siyasa sun kwashi kuɗin al'umma, kuma ana faɗin haka ne ba tare da hujja ba. Malam, me za a ce Game da wannan, to ai shi ma wanda zai faɗa ba tare da hujja ba ya san abin da ya ja ma kansa. Ba ka da hujja, ba ka da dalili, ka fito ka ce an saci kuɗi, da wace fiskar za ka je ma Ubangiji? Shi Ubangiji yana buƙatar duk abin da za ka yi, ka yi shi da dalili. Amma ba zai yi yanzu ka zo ka ce ɗan siyasa ya ci kuɗin mutane ba, ka ayyana shi ka faɗa. To wataƙila shi ma zai iya ɗaukan mataki a kanka, zai iya cewa ka kawo shaida ko? Yawwa. Saboda haka kowa ya iya ma bakinsa, shi ne kawai. Kada bakinka ya jawo maka matsalar da har wato wani zai tuhume kama ya zama baka da dalili a kai. Idan ka ce wani ya ɗauki kuɗin mutane, to sai ka ba da dalili. Dole ne, don an je kotu da kai, kotu za ta nemi dalili. Wannan shi ne. Na ga gara ma ka ja bakinka kai shiru. Kuma ma akan wannan gaba ɗin, talakawa su rage wasu abubuwa da suke akan masu musu jagoranci. Wallahi ku rage, domin in aka yi wasa fa za a je lahira, kuma shi Ubangiji kun san ba azzalumi ba ne, adalci yake yi. Saboda haka ka zauna tun da safe har yamma kana zagin shugabanni, ka rinka cewa ko barayi ne ko wani abu ne mai kama da haka. To surutun fa da kai kake jawo ma kanka, don hisabi za a maka. Shi ma kuma har in ya cuce ka za a maka hisabi. To da aje ana neman ka cikato kuma baka ji daɗi ba a duniya, to ai gara shi a ce an nemi cikato a gurinsa kuma ya ci nama, ya hau motar da yake so, ya saka rigar da yake so. To amma yanzu kai ana neman cikato a gurinka kuma a duniyar ma baka ji daɗi ba, me alherinsa? So saboda haka kowa ya iya ma bakinsa, shi ne abin da ya fi maka alheri. Ni inda ya shawara ta zaka, ka daina zama kana zagin su, ka daina zama kana ɓata su, ka daina cewa sun yi kaza, ka daina cewa kana faɗan wani ƙazafin abin da kai ba ka da tabbas, wanda in an turke ka ba ka da bayani. Ka yi haƙuri da wannan, ya fi maka alheri. In ma wani abu ne ya faru, ka ce ka bar ma Allah, shi kenan Allah zai bi maka kadu, kawai ya fi maka sauƙi da a zauna da kai a samu awa 2 ko 3 kuna ta zagin su, su kuma suna can suna harkokinsu. Kaga zagin dole kai za a hukunta. In ya cuce ka kuma, to shi ma za a hukunta shi. Kuma zagin kake ma kaɗai ba a yi cutar ba, to kana da aiki ne kawai. So a kiyaye. Kuma shi ai annabi cewa wala takun man khanaka ko, wanda ya ha'ince ka kai kar ka ha'ince shi. In wani ya ha'ince ka, to kai an hana ka ka ha'ince shi. Duk abin da za ka yi, kai gaskiya a kansa, shikenan sai ka huta. Sai kuma Allah ya zo ya shari'a daga baya. So alkabiratu salasun, wato zunubi na 30, shine alkadhibu fi ghalibi aqwali, abin da ake kira ƙarya a cikin mafi rinjayen maganganun mai magana. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, summa nabtahil, sannan mu kaskantar da kai, fa naj'al la'anatallahi alal kadhibina, mu sanya la'ana ta Allah akan waɗanda suke maƙaryata. Duk da dai wannan aya malam gutsuro ta yayi a cikin suratu Ali Imrana aya ta 61, amma ayar tana magana ne akan yadda Yahudu da Nasara suke jayayya da abin da Annabi ya zo da shi. Sai Allah ya ce idan sun yi wannan, ka ce su zo da kansu, kai ma ka zo da kanka, kuma su zo da matansu, kai ma ka zo da naka, su zo da ‘ya'yansu, su zo da naku, sai ku sanya la'ana akan maƙaryaci idan sun ƙaryata ka. To amma dai malam ya yi amfani da lafazin maƙaryata. Allah ya hana ƙarya. Wa qala Allah ta'ala, Allah yana cewa a wata ayar cikin suratul Zariyat, Yana cewa qutilal kharrasun, an la'anci maƙaryata, masu yin ƙarya Allah ya la'ance su, ai alkazibuna, waɗanda suke maƙaryata. Wa qala ta'ala, Allah ya sake faɗi yana cewa inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. Allah baya shiryar da wanda ya zamanto mabarnaci kuma kazzabun, mai yawan ƙarya. Mutumin da duk zancen da zai yi sai yayi ƙarya. Allah Tabaraka wa ta'ala baya son waɗannan mutane. Don haka da haka ƙarya aibi ne, kuma ƙarya illa ce, kuma ƙarya zunubi ne. Ka yi ƙarya laifi ne, ka ƙaryata gaskiya babban laifi ne shi ma. A faɗa maka gaskiya ka ce ƙarya ake, to ka ƙaryata gaskiya kenan. Sannan in za ka yi magana kuma ka yi ƙarya, to waɗannan duka aibubbuka ne a addini, Allah baya son su. Wa fi sahihaini, na'am, ya zo a nan za ka ɗora ba a jikina ba, yanzu an dona ɗerawa a jikina, a nan ake ɗorawa kawai. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin sahihaini, na wajen su shigo ciki mana su. An Ibnu Mas'udin, daga ɗan Mas'ud, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna sidiqa, lalle ita gaskiya, yahdi ila albirri, tana shirye zuwa ne zuwa ga bin Allah. Wa innal birra, shi ko bin Allah, yahdi ila aljanna, yana shiryar da mutum ne zuwa ga aljanna. Duk wanda ya bi Allah to ya kama hanyar shiga aljanna. Wa ma zalar rajulu, mutum ba zai gushe ba, yasduqu, yana yin gaskiya, wa ya taharra sidiqa, yana kirda don yin gaskiya cikin al'amuransa, hatta yukutaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi a gun Allah shi mai gaskiya ne. Kun gane? Na farko, ka zama mai gaskiya. Na biyu, dukkan al'amuranka ka rinka kwatanta yin gaskiya a cikinsu. To idan ka ɗauki waɗannan matakai guda biyu, to sai a rubuta ka a gun Allah kai mai gaskiya ne. To kuma kun ga duk wanda aka rubuta shi a gun Allah mai gaskiya ne, to ai ko baka ce komai ba ka san ya tsira. To sai aka ce ita kuma ƙarya ga ta nan. Wa innal kadhiba, ƙarya, yahdi ila al-fujur, tana shiryawa zuwa ga fajirci. Fajirci shine munanan ayyuka da ba su dace da shari'ar Allah ba. Wa innal fujura, kuma shi fajirci, yahdi ila nar, yana shiryar da mutum ne zuwa ga wuta. Ka zama fajiri, to ka kama hanyar shiga wuta. Wa ma yazalu rajul, mutum bai gushe ba, yakzibu, yana yin ƙarya, wa yataharral kadhiba, yana kirda don yin ƙarya a cikin al'amuransa, hatta yuktaba inda Allahi kazzaba, har sai an rubuta shi a gun Allah shi mai yawan ƙarya ne. To duk wanda Allah ya rubuta shi a gunsa a matsayin maƙaryaci, to wannan kuma ya taɓe, ya lalace, kuma asara ta same shi. Don haka mutane su daina wasa suna faɗan abubuwa, in an taɓa mutum ya ce wai ƙarya yake. Mutum shi da kansa zai yi magana, amma an ka tambaye shi ka ce ni kam ya labarin abun nan yake, zai ce maka a ƙarya fa nake. Da kansa yake shaida ma kansa shi maƙaryaci ne. To wanda ya ba ma kansa shaidar shi maƙaryaci ne, waye zai zo ya tsarkake shi? Ka san ba wanda zai tsarkake shi. Don haka kai karan kanka ka rubuta ma kanka shaidar kar maƙaryaci ne. To wannan hali da ka ɗauka ma kanka kuma, to hali ne wanda zai kai ka zuwa ga wuta.
Sannan hali ne wanda zai sa a rubuta ka a gun Allah maƙaryaci ne kai. To abu yayi muni. Wa fi sahihaini aidan, ya zo a cikin Bukhari da Muslim har yanzu, annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ayatul munafiq, alamomin munafiki, salas, abu uku ne. Annabi ya ce alamomin munafiki abu uku ne. Wa in salla, koda ko yana sallah, wa sama, kuma yana azumi, amma zai iya zama munafiki in waɗannan abubuwan suka faru. Wa zama annahu muslim, kuma ya raye cewa shi musulmi ne. Alamar musulmi kan shine ya sallah ko? Alamar musulmi kuma ya azumi. Duk wanda kaga yana wannan musulmi ne. To amma manzo Allah ya ce alamominsa guda uku ne. Koda yana sallah, in dai zai yi waɗannan abubuwa to shi munafiki ne. Kuma koda ya raya cewa shi musulmi ne, kenan abubuwa uku nan za su iya hana musuluncin ka yi aiki a kanka, sai ka fita, tunda an ce ya za'amu annahu muslim, yana raya cewa shi musulmi ne. Alama ta farko, idza hadasa kadhaba, duk inda ya zauna zai yi zance to zai yi ƙarya. To yanzu me kake gaya ma yarinyar can ne? Da kai aiki ai, me kake gaya ma yarinyar nan idan ka je? Idza hadasa kazaba, idan zai zance ƙarya zai. Me kake faɗa mata idan ka je? Da kai muke ai, ba za ka yi magana ba? Ai duk mai yi ya sani. Wani zai fitar da yamma bayan magariba ko bayan sallar isha, bari mu je mu tsara ta. To ka je yin me kenan? Ka je yin ƙarya? Idza hadasa kazaba. Kuma wa in salla wa in sama, annabi ya ce munafiki ne shi. Ko yayi sallah ko yayi azumi, shi munafiki ne. To yanzu ya za a yi? Za ka daina ko ba za ka daina ba? Za ka daina yaudarar 'yar mutane ko ba za ka daina ba? Tunda ka san ba aurenta za ka yi ba, kai in ma auren za ka yi ba a ce ka yi ƙarya ba, ka gaya mata gaskiya, ta san akan gaskiya kake, iyayenta su san gaskiya kake, amma ba abun nan ba. Kuma dama duk inda doguwar hira ta doguwar hira, ƙarya za ta shiga. Shi yasa nake ce ma iyaye su daina barin masu neman ƴaƴansu suna hira a ƙofar gida. A'a, shiga cikin gida. Ba kana son ta ba, aurenta za ka yi? Ni ne ubanta ai, ni ma ubanka ne yanzu. Ko ba ka so tunda za ka aure ta, na haife ta ne. Ko kana ganin ban zama babanka ba? Ban zama ba? Ha? Tunda kana son ta kan ni babanka ne ai. Shigo, shigo gida, kai ma dan gidan ne. Ka shigo, zauna a nan. Sai ka zauna, ajiye mata taburma a nan, kai ma a baka taburma, kana can tana nan. Yawa, kuma iya zancen fa shi ne, iya zancen na zo ne mu gaisa, in jaddada miki soyayya ta, ina nan akan bakata har yanzu. Iya abin da zaka faɗa kenan. Dan haka ga toshi, sai ka bata abin da zaka bata, tashi ka tafi, sai wata rana. An gama hira ai. To me a ciki? Zaka zo ka bata labarin gidansu ne an yi tuwon burabusko, ko me zaka faɗa? Me zaka faɗa a gidansu? Wani labari zaka zo ka bata? Ba wani labari. Abin da ya kawo ka shine jaddada soyayyarka. Ka gama, eh, tashi ka tafi. Kuma wallahi ba korarka muka yi ba, saboda yanzu kwalelenka ne. Ka gama kallonka da tsinkar yawu, ka bata toshi ka tafi, amma wallahi ba za ku fita waje da ita ba. In an maka haka ba a yi maganinka ba, kuma ba a yi gaskiya ba? Ai shikenan an gama. Amma haka kawai mutum ya haifi ya, ya san ta ga ta ya ce santaleliya, fara salla ita, shi kuma dama wani ɗan mayun fara ne.
Ka batta ta fita wai su je can su tsuguna a waje. Ina da gangan kake, mutum yana jin yunwa, a zo a ajiye tuwo da mai da nama da man shanu, kuma wani ya juya baya yana kallon wani abu, a ce ba zai sata ya ci ba. Na ga wani kamar yana tsuke baki fa, ko ma ya za ka yi dai, ba dai nawa za mu yi ba, sai mun gaya maka gaskiyar magana. Da kaga kenan babu dalili da zaka zo kai ta wannan doguwar hirar da ba ta da kan gado. Wallahi iyaye su ɗauki mataki a kanku, ku ɗin nan matasa. Allah su ɗauki mataki a kanku. Kaga idan ka san ba da gaske kake ba, dama ba za ma ka zo ba. Maƙaryaci ba zai zo ba. In an yi wannan shikenan an gama. Shi kuma dama ka shirya, uban kada a ja wani lokaci, wata ɗaya wata biyu duk kun fahimci juna, to a zo a ɗaura aure, shikenan a kai ma kayanka. Ba shikenan ba dai? An gama. Amma wannan ƙarya da kuke zuwa kuna ta yi, kawai ka zo kana ɗaukan hoton yarinya ba aurenta za ka ba, ka saka waya, ka ɗauki hotonta, ina za ka je da shi? Je kana wahalar da kanka. Dare ya yi ba za ka same ta ba, kana cikin tsummo karanka, 12n dare ba kai bacci ba, kana kallon hoto, aikin banza. Ba haka kuke ba? Kaga ai duk ba abun nan ba ne. So haka wani kuma a cikin abokansa yake share ƙaryar. Eh, ba a san shi ba yanzu yana son sai an san shi, abin da yake son ya ce a san shi da shi din ba su da shi. Amma ya takwatance yana cewa baka san Alhaji wani ba ne, ai ni dan gidansu ne, kuma ƙarya yake. Wallahi gidansu ma watakila inna buyutana aura ne, watakila katangar ma ta rufe wani gurin da zana ne wani gurin, amma ƙarya yake. Dan me zaka cuci iyayenka, ka canza iyaye, ka je ka haɗa kanka da wani mutum? Ana yi aiko? Ana yi. Kaga wani shi kuma ba yi da kotaro, amma ƙarya shi ta kai, ya yi zanzaro, ya rinka sa hannu a aljihu yana wani mammokaɗewa. In ka nemi naira 500 a gurinsa ba za ka samu ba, sai dai zanzaran kamar rake. Ƙarya. Ko a daina ne gam, ni na ga yau kamar abin ba, to ya za a yi? Ai haka ne, da ni da ku ba dainawa za mu ba. Yanzu duk wani abin da muka faɗa, wani in ya fita yau da yamman nan ma sai ya yi ƙaryar, da daddare sai ya je hirar ƙarya, kuma ya san ba da gaske yake ba, wallahi ya sani, kuma zai je yayi. To, idza hadasa kazaba, idan yayi zance zai yi ƙarya. To wannan alama ɗaya kenan. Malamai suka ce wai sai ya haɗa alamomin guda uku ne zai zama munafiki, ko kowace ɗaya ma in yayi zai zama munafiki? Kowace ɗaya ma idan yayi. Na biyu, wa iza wa'ada akhlafa, idan aka yi alkawari da shi zai saba. Wannan kuma kaga ya shiga wasu al'amura da suke ɗaukan alkawari, ko ka ce wa mutum za ka zo lokaci kaza, ba za ka zo ba, ko na sayar maka abu kaza, amma in an samu wani wanda ya fi ka ƙarin kuɗi sai a sayar masa, an saba alkawari. Ko kuma na yi alkawarin zan aure ki in kin gama makaranta, amma yanzu ta gama kuma ka juya baya. Kuna yin irin wannan ma aiko? Ka hana wata yarinya saurayin da zai aure ta, wai za ka je za ka aure ta in ta gama makaranta, kuma har makarantar su ma kake zuwa don ƙarya. Duk ana yin irin wannan. Ka je visit, ƙarya ne ko har da sayan wani ɗan biskit ɗin ka tafi da shi don ƙarya, kamar da gaske. Yanzu ta gama kuma ka fara juye-juye, ka jawo nan, ka jawo nan, ka jawo nan, daga ƙarshe sai ka fara in an buga ma waya ma ba za ka ɗauka ba. Shikenan, ka saba alkawari. Ko kuma ka zo kawai dan siyasa, ka zo ka manna foto, ka ɗauki foton kanka, a yi maka ƙatuwar fosta, a maka kwalliya, a fito da kai ras, ka rubuta a ƙarƙashin sunayenka, ga idanunka nan dara-dara, kowa yana gani, kuma ka yi rubutu.
Ku zaɓe ni dan zan tsame muku kitse a wuta. Kaji wai zai tsamo kitse a wuta. Ku zaɓe ni zan cika muku alƙawari. Ku zaɓe ni zan muku kaza. Ku zaɓe ni zan yi kaza. Duk waɗannan alƙawuran ka rubuta. Kowa ya zo ya ga hotonka a sama da ido dara-dara, ga rubutunka kuma a ƙasa na amana. Wani sai ya gamsu da kai ya jefa maka, kuma ka ci zaɓen kuma ka canza. Kai munafuki ne. Kuma dai ba ƙwarai ba ne, munafiki ne. Ko baka ce ƙwarai ba, don kalmar ƙwarai taukidi ne kawai. Haka ne ana yi ai. Alƙawura duk sai a zo a warware su, a ƙi cika su. Wa idza tumina, idan aka bashi amana, khana, zai ha'inci amanar. A baka ofis da kuɗin mutane, wannan dukiyar ta mutane ne, a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza da dukiyarsu, a zuba kuɗi a ofis ɗinka, ka ci amana. Ko a baka matar, ka ci amana. Ko a amince maka a shago, ka ci amana. Ko a amince maka akan shiga gidan wani, ka ci amana, kai sata. Duk dai ga su nan, in an baka amana an aminta da kai, sai ka ci amana. To wannan alamomi ne na munafukai. Shi yasa annabi ya ce wanda duk waɗannan alamomin suka hau kansa, to shi munafiki ne, ko da yayi sallah, ko da yayi azumi, ko da yana raye shi musulmi ne, munafiki ne shi, saboda waɗannan alamomin. To ita ƙarya tana shiga wurare da yawa. A kasuwa tana shiga, a siyasa tana shiga, a aikin gwamnati ma tana shiga, kai hatta a makaranta. Yanzu wani laccara ya riga shi shiga cikin aji, shi kuma ya zo latti. Ce ina ka tsaya, sai ya samu wata ƙarya sai ya buga, sai a bar shi ya shiga. To kai ma munafiki ne ai. Sai an gaya maka kai munafiki ne mana, ba ƙarya kai ba yanzu. Wani ya zai ce maka wai bai samu abin hawa ba ne. Dama kun yi da mai abin hawa zai ɗauko ka ne? Ai ka san an baka lokaci da time ɗin zuwa aji, ko ba baka ba? Laccar ku za ta fara ƙarfe 7, a sai ka fito ƙarfe 6. Kana tafiya da ƙafa, in ka samu abin hawa ka hau, in baka samu ba kai ta tafiya da ƙafa har ka isa. Amma rashin abin hawa uzuri ne? Ai dama ba ku yi da shi zai zo ya ɗauke ka ba. Balle ma wani ba abin hawan ba ne, ya ɗora wa masu abin hawa ne, bai ma fito da wurin ba ne. Amma abin hawan suna nan barkate. Amma zai fake da wannan sai ya yi ƙarya. Haka dai lamarin yake. Shi kuma dama duk mutumin da ba shi da cikakken imani da Ubangiji, to idan ya yi laifi, to in ka tambaye shi madadin ya faɗi gaskiya, to zai ƙara wani laifin ne akan wannan laifin. Yanzu ka gamu da ɓarawo ka ce ya ɗauka ne, in an tambaye shi zai ce a'a. Yanzu da za a yi satar waya a nan, a rasa wayar mutum ɗaya, duk a rufe ƙofar masallacin nan, ana tambaya duk wanda ya zo wucewa, kai ka ɗauka, zai ce a'a. Shi ma wanda ya ɗauka in an zo kansa zai ce a'a, ko ba zai faɗa ba? To kaga ƙarya kenan. Wanda bai ɗauka ba zai zo ya ce a'a ba shi ba ne. Wanda ya ɗauka ma in an yi so kansa, in dai ba caje shi aka yi ba, zai ce a'a. To a'a ɗin gaskiya ya faɗa ko ƙarya? Shi munafiki ne? Shi kenan ka zama munafiki ko da kana sallah. Abubuwan nan fa suna da hatsari. Shi kenan sai ga mutum tuntuni ya zama munafiki. Shi yasa annabi ya ce wa in sallah, ko da yana sallah, wa sama yayi azumi, wa za'ama annahu muslim, ya raye cewa shi musulmi ne, kana munafiqan. Domin ai annabi ba zai faɗa kuma kai a dawo a gaskata ka ba. Ko za a gaskata ka? Ayatul munafiq Alamomin munafiki uku ne, kowane ɗaya ka ɗauka alama ce ta munafikin. Wa in salla wa sama, ko da yayi azumi yayi sallah, wa za'ama annahu muslim, yana rai cewa shi musulmi ne, munafiq. Idza hadasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Manzo Allah yake magana sallallahu alaihi wa sallam. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadis, Imam Muslim ma ya fitar da shi daga Abu Huraira. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, arba'un, fudu, man kudna fihi, wanda duk abubuwa fudu suka kasance a jikinsa ko a cikin ɗabi'unsa, abubuwa huɗu suka kasance, kana munafiqan khalis, ya zama tacaccen munafiki, tacaccen munafiki, tacacce ne shi, bai gama gaurayi da komai ba. Gara ma watakila wancan za a ɗan gauraya shi kila da wani abu, yanzu kai tacacce ne inda abubuwa huɗu suka same ka, babu shakku a kansu. Wa man kanat fi khaslatun minha, wanda kuma duk ɗabi'arsa ta kasance daga cikin ɗaya daga waɗannan abubuwa, kana fihi khaslatun minan nifaq, to ya kasance a cikinsa akwai ɗabi'a ta munafurci, hatta ya da'aha, har sai ya batta. Fudun in sun haɗu, ka zama tacaccen munafiki. Idan aka samu ɗaya a cikin al'amarinka kuma, to shikenan kana da ɗabi'a irin ta munafukai har sai ka bari. Kun dai fahimta ko? Idza tumina khana, idan aka bashi amana zai ha'inta, ba zai cika amana yadda aka bashi ba. In an bashi amana zai ci amana. Wa iza ahada, idan yayi alƙawari da mutane, ghadara, zai yi yaudara, sai ya ta yaudarar mutane. Wani zai zo ya ci bashi, yaushe za ka dawo da bashi? Zan dawo da shi 25 ga wata, don lokacin da ke tsammanin za a yi salari. 25, eh, a rubuta? Eh, ina da tunanin a rubuta da 28. Yanzu ya ƙara kwana biyu, shi da kansa yake ba ma kansa zaɓi, ya zo cin bashi ne. Shi kenan sai mai kaya ya rubuta. 28 tana yi, zai canza hanya. Gadara. Mayaudari ne wannan. Ba zai zo inda kake ba, in ka buga wuya, in ka buga masa waya, ne ka manta ne 28 ba muka da kai zaka biya. Ce a da Allah kai haƙuri, ai ba a biya salaran ba. Kaga yayi wata ƙarya kenan a nan. Yayi yaudara, ya kuma sake yin ƙarya. Yana faruwa ko? Ta. To sai wata ya ƙare 30 ba a gan shi ba. A kira shi ya ce zan zo, in Allah ya da gobe zan zo ne, kuma ƙarya yake, bare zo ba. Hadda ba da in Allah ya yarda, kuma shi a zuciyarsa ma ya san ba zai je ba, kawai yake faɗan wannan magana. Goben shiru. Ya yi wa'adi nawa? Uku. Ya saba. Iza ahada gadara. So da ƙarshe idan ka tashi ka je ka same shi inda yake kuma, zai maka tsari. Ko ya ce matarsa ne ba ta da lafiya sun sai magani, ko ya ce mata haihu ba ta ma haihun ba kuma, ko kila ko ciki ma ba ta da shi. Ƙarerayi dai iri daban-daban. Sai ya yaudare ka ta hanyoyi daban-daban. So daga ƙarshe za ka gaji da yaudara, wataƙila sai ka haɗa kuma da 'yan sanda. Duk ana yi. To wannan yaudarar ina za ka je da ita? Kana da ɗabi'a ta munafukai a cikin rayuwarka. Annabi ya ce a gaya maka wannan ɗabi'a taka ɗabi'a ce ta munafukai, kuma ba za a daina sa ka cikin munafukai ba sai ka bar wannan ɗabi'ar. Don haka mutane su kula da waɗannan. Wa iza khasama, na uku, idan aka yi husuma da shi, aka yi musu, fajara, Shi fajiri ne sai yayi zalunci, ba a taɓa yin musu da shi a wanye lafiya ba. Akwai masu yin irin wannan, duk inda kai musu da shi to faɗa za a yi. Ko? Ana samun irin waɗannan mutanen. Kuma duk yadda za a yi idan an yi faɗa da shi to ba zai bari ba, shi sai ya zalunce ka. Saboda wasu su azabtar da ɗan adam ma suna ganin ba komai ba ne. A zo ana faɗa, ana dambe, wani in ya fi ƙarfi ya baƙure wuyan wani, da kyar fa za a ƙwaci wani a hannun wani akan faɗa. Kai fajiri ne, munafiki ne, azzalumi mai son azabtar da mutane. Sai ga wani ya daki wani har ya fasa mishi baki, bakinsa yana jini, amma duk da haka ba zai bari ba. Ko ba a samu? Wannan azzalumi ne, munafiki ne, ba mutumin kirki ba ne. Duk wanda kaga zai yi irin wannan khasama fajara, annabi ya ce yana da ɗabi'ar munafukai a cikin rayuwarsa. Kuma da yawa ana samu, yawanci an fi samu ma cikin matasa. Ko? Wa iza hadasa, idan yayi zance kuma kazaba, to zai yi ƙarya. Waɗannan alamomi ne guda, waɗannan ɗabi'u ne wanda annabi ya ce duk wanda ɗaya ta zama daga cikin ɗabi'unsa, to yana da ɗabi'ar munafukai har sai in ya bari a fitar da shi daga cikin munafukai. Idan bai bari ba yana nan cikin munafukai. Idan kuma duk fudun ya tara a karan kansa, to ya zama tacaccen munafiki, gangariyar munafiki, wanda baya buƙatar wani sofa ne, kawai shi munafiki ne cikakke. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Imam Muslim ma ya fitar da shi daga dan Mas'ud. Wa fi sahih al-Bukhari, ya zo a cikin sahih al-Bukhari fi hadisi manamin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, wato a cikin baccin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kala yana cewa fa ataina ala rajulin muttaji'un liqafahu, muka zo ba wani mutum muttaji'un yana kwance akan ƙeyarsa. Wace irin kwanciya ce wannan? Ya kwanta rigingine, muttaji'un liqafahu, yana kwance akan ƙeyarsa. Wa akhiru qa'imihi alaihi yaklibu min hadidin yashruru shararan wato shadaqa ila qafahu wa ainahu ila qafahu. Ƙarshen ƙafafuwansa kuma wato suna kamar raɓarɓashi na garshin wuta, suna raɓarɓashi haka kamar suna motsin irin wato zafi ya ishe su ɗinnan, an gane? Sannan abun ya kai ga ƙeyarsa, ya kai ga idanuwansa, idanuwansa zuwa ƙeyarsa. Su wannan abun yana tafiya na zafin ila janibin akhar, yana zuwa ɓangare guda. Fa yuf'alu bihi mislu ma fa'ala fi janibil awwal. Wannan abun ana aikata shi a jikinsa kamar yadda ake yi a ɓangare ɗaya. Fama yarji'u ilaihi hatta yasihha misla ma kan. Baya dawowa gare shi har sai yayi ƙara irin ƙara kamar wanda ake bugu da guduma. Wa yaf'alu bihi kaza ila yawmil qiyama. Haka za a yi ta yi da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Fa qultu lahuma man haza? Sai na ce musu waye wannan? Fa qala, sai suka ce innahu kana yaghdu min baitihi fa yakzibu al-kadhiba. Mutum ne wanda yake yin sammako da safe daga gidansa, zai yi sammako ya tafi gidan wani sai ya je ya ƙarya. Wannan ƙaryar tablugul afaq, ƙaryar da yake yi sai ta kai ƙoƙuwar sama take dawowa. Akwai wasu mutane haka kawai da sassafe sammako suke gidan mutane, Haka ne? Idan ya je gidan mutanen kuma ƙarya zai yi a can. Wani sai ya zo ya ce maka matar shi ta haihu, yanzu haka tana asibiti. Saboda yana son taimako, ƙarya yake kuma. Haka da maka lafu haka yana faruwa. Wani sammako zai buga, idan ka fito za ka same shi a ƙofar gidanka, kuma ƙarya yake. Mu da irin waɗannan suna samun mu da yawa. Wani ma sai kai ta mamaki ya ce maka daga wani gari yake. Kai ta mamaki. To idan a wani gari kake, waye biya ma kuɗin mota? Wanda zai biya kuɗin mota ya taho don roƙo, ai ya kamata a ce ya riƙe guzurin komawa, don watakila ba zai samu ba. Haka ne? Kuma in ya zo ƙarya zai yanzu har mata ana samun masu wannan. Wata mata muka ganta da taburma da akwama. Ai ka san akwama ko? Irin taburma any ɗin nan ta nade ta saka akwama kuma ta riƙe. Barkan ku dai. Ina gajiya? To muka yi haƙuri dai muka ce bari dai mu saurara menene. Aka saurara lafiya lafiya. Mijina dai Allah ya masa rasuwa, ba mu da likafani, babu yadda za a yi, ta fashe da kuka kawai. Shikenan kaga kai da gaske zaka ɗauka. Wani wanda bai san halin su ba yana tare da ni, wai zai ba su kuɗi, na ce a'a ba haka ake ba. Mu ga ai mun san su ai. Mu mun saba in kai baka saba ba, mu a zo a mana ƙarya ai ba wani abu ba ne. Na ce mu je ki nuna mana gawar mijin naki a asibiti. Shine ido ya rena fata. Mu tafi mu gan shi ya mutu din, mijinkin ne yanzu. Ƙarya ne wallahi. Yanzu har mace za ta iya wannan ƙuru. Yanzu mace za ta iya wannan jarumtar wanda aka san su da kunya, wanda aka san su da tsoron abin. To haka mutane suke. Yanzu har ma wasu sun daina tausayin masu neman taimako saboda ƙarya da ake. Zaka zo ka gama surutun ka, wallahi wani ba ruwansa da kai. Saboda azzalumai sun yi yawa, maƙaryata, mayaudara, wanda da sassafe wani zai buga maka sammako, kuma wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake wallahi, ba da gaske ƙarya yake. Da za ka saka shi a gaba ku tafi. Ban ba ku labari ba anan wani mai ƙatuwar riga. Ƙatuwar riga fa. Gidana gidan sama ne. Yawa, daga window ina kallon layi. Kuma dai ya za ka yi da ni a gidan sama nake. In ya ga dama ka je kai ta surutu wallahi. Kai ta surutu ka faɗa, ba ruwana da wannan, kai ka jiyo wallahi da abin da duk za ka faɗi. Mota ta kuma farasal. Eh. Kawai malam ina abun nan. Sai na ga mutum a tsaye. Wannan watakila guna ya zo. Ina kallonsa ta window, wani mutum ya zo wucewa, ko me ya gaya masa, me ya gaya masa, Allahu alam. Ina ga dai ya sa hannu a aljihu, irin bayin Allah nan ne masu tausayi. Ya ciro wani abu sai ya bashi. Ya gaba kaɗan sai ya samu wani, duk ina kallonsa. Don daga inda nake har kan titi ina kallo. Wani ma ya bashi. Ya je can bakin titi, na ɗauka zai hau mashin ya tafi. Nan ma sai na ga ya tsaye da wani. Kaga sau uku kenan ana masa kyauta, duk ina kallo. Wallahi malam. Sai ya fasa hawa mashin ɗin da ‘yar sandar sa haka, kamar da gaske, kuma sandar ma ta ƙarya ce, dan ka ce bai da lafiya. Sai ya dawo, sai na tura yaro na ce, ka je ka tambaye shi, guna ya zo ne? Sai aka zo aka tambaye ce guna ya zo. Ina fitowa muka gaisa lafiya lafiya. Na ce, a dai lafiya ko? Sai yake ce mun, ai ba lafiya, yanzu haka ba shi da lafiya, kuma kuɗin da zai hau mashin ma ya je asibiti ba shi da kuɗin da zai hau mashin ɗin, kuma ba shi da lafiya. Sai na ce, cire katuwar rigar mu caje ka in ba ka da kuɗi. Sai ce, me ya kawo wannan kuma? Na ce, a abin da ya kawo na ganka sau uku ana baka kuɗi. Ko ba a baka ba akan layin nan? Sai ya shiru. Na ce, ba duba nake ba, daga window nake kallon ka wallahi. Da haka da wata mutanen da suka baka ma da suna nan zan ce dukkan mayar musu da kuɗin su, tunda kai azzalumi ne makareci, mayaudari. To malam haka mutane suke.
Yanzu gobe wa zaka daddara da shi ka bashi taimako? Ba ya kashe ma masu neman taimakon na gaskiya ba? To haka fa lamarin ku fa yake. Wai wannan al'ummar wai da haka da irin wannan ƙaryar wai da haka za ta rayu. Shi yasa annabi ya ce waɗanda kaga ana marmasa su ana azabtar da su ɗin nan har ƙeyarsu tana ɗaukan tafasar musifa ta gefe kowane ɓangare. Su waye ne waɗanda aka ce su ne waɗanda suke buga sammako gidan mutane kuma su yi ƙarya don a ba su wani abu, kuma ƙaryar sai ta kai sararin sama take dawowa. Suna nan wallahi, suna nan irin waɗannan mutanen, har sun saka an washi ma waɗanda suke da larura ta gaskiya. Domin wallahi akwai masu larura ta gaskiyar, da gaske ne wasu suna da wannan larurar, kuma ba yadda za su yi, dole su nemi taimakon. To amma wasu maƙaryata sun ɓata layin, haka ne? To akwai wani mutum yanzu na daina ganinsa, amma ya damfare ni kuɗin ledar jini wajen leda 3, kuma ƙarya ya mun. Ni ban sani ba sai daga baya na gane cewa ƙarya yake. Kuma wata rana muna tsaye ne sai ya zo, lafiya ga wata malam, lafiya kalau. Sai da ya wuce na ce ma wani, ce kai wannan mutumin kuma matarsa ta taɓa shiga wani hali. Ya zo nan ya ce min wai ledar jini yake nema har guda 3. Ni kuma na ga cewa yanzu idan ta mutu ina da abin da zan bashi ban bashi. Ya ce wa ya gaya maka yana da mata? Dan iska ne kawai. Ya ce wallahi na san gidansu ma. Na ce ka san gidansu? Ya ce mu eh. Ya ce wallahi malam dan iska ne. Amma yanzu na daina ganin sa, amma da ina dan ganin sa jifa jifa haka. To sai da ya gaya mun dan iska ne, wata rana da na gamu da shi sai na kalle shi na ga eh bakin sa yayi baki baki hakan nan, wataƙila yana shan sigari. Wannan sai ka tuba ma Allah kuma sai ka daina. Wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi yana cewa iyyakum wazan, na hane ku zanna, ka shato magana ka faɗa da zato, to za ka share ƙaryar da tafi komai, saboda haka bai kamata ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama salasatun, abu uku, mutane uku, la yukallimuhumullahu, Allah ba zai yi magana da su ba, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba daga barin azaba, walahum azabun alim, suna da azaba wacce take mai radadi. Mutum na farko Sheikhu Zani, tsoho mazinaci. Tsoho mazinaci, a ce mutum ya tsufa amma yana zina. Tsoho mazinaci. Dan kana matashi ka daina zina, domin idan ta huda ka to ko kai aure ba wuya ka daina, ko kai aure sai wahala. Idan kina budurwa ki daina zina, saboda in zina ta huda ko da mijinki sai kin nemi wani. To shi yasa wani yake cewa wai idan ya mutu ya shekara 40 yana wani zunubi, to fitarsa da wuya. Kana dan shekara 18 ka fara zina, shekara 20, 30, 40 duk baka daina ba, 50, 60 baka daina ba, ai ba zai yi ba. Wani yana ba mu labari kamar yadda na faɗa shekaran jiya a wajen laccan nan. Wani yana ba mu labari cewa mutum ne tun yana yaro yake zina har ƙarfinsa ya ƙare. Shi gaban shi ma ba zai iya tashi ya yi zinan ba, gaban ma ba zai iya tashi ba saboda tsufa ya ragwargwabe. Amma haka yake biyan kuɗi mace ta yi tsiraici a gabansa ya kalli tsiraicin kawai ya isa, saboda tsabar fitina. Wannan wace irin fitina ce? An tsufa da saɓon Allah, haka kuma kila za a mutu ba a tuba ba ana saɓon Allah. Rayuwa ba ta yi albarka ba, wallahi ba ta yi albarka ba. Yasa tsoho mazinaci, kuma abin da yasa ku kalli abin cewa ba za a yi magana da shi ba, ba za a kalle shi ba, ba za a tsarkake shi ba, yana da azaba mai raɗaɗi. To mutum ya tsufa Ai watakila yaro idan yayi mai yiwa a iya cewa balaga ce ko? Amma tsoho kan me ya kai shi? Mutum ya tsufe yana zina, me a ciki? Duk abin da kai kana yarinta baka tuba ba, sai yanzu ka zo ka tsufa, ka ga wani ma tukunna shekara 60 amma an kama shi yayi fyaɗe. Fyaɗe fa. Kai, Allah ka shirya mu, Allah ka raba mu da fitinar shaiɗan. Wa malikun kazzab, da sarki maƙaryaci, mai mulki ne maƙaryaci, ya tara jama'ar sa ya musu ƙarya. Shi ma Allah ba zai kalle shi ba, Allah ba zai magana da shi ba, Allah ba zai tsarkake shi ba, sannan yana da azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama. A kaga dukkan girmamawa, amma tunda an baka ka mallaki jama'a, ai an maka girmamawa duka. To me kuma na musu ƙarya? Ka gaya musu gaskiya kawai. Wa ailun mustakbir, da matalauci mai girman kai. Saboda matalauci mai girman kai, ai baka da dalilin girman kai. Akan me zaka girman kai? Baka da riga mai kyau, baka da gida mai kyau, baka cin wani abinci mai kyau, ba wani abu da kake da shi na gadarar duniya. Komai garin kwaki da kyar kake samu, amma kuma ga ka da girman kan tsiya. To wa za ka yi ma girman kai? Me kake da shi na girman kai? Ka kaskantar da kanka mana a gaban Allah, bai fi maka sauƙi ba? Wataƙila gara wanda yake da kuɗi ko da gida da mata da abinci da duk abin da yake so, kaga wataƙila yayi wa mutane girman kai. Amma kai a ce garin kwaki da kyar ake samu, kuma ga ka da girman kan tsiya. Allah ya ce zan yi maganin ka wallahi. Ga wahala a duniya, ga wahala a lahira. Ka zama mai tawazu'i ya fi maka alheri. Al'ailu ma ya ce alfaqir shine matalauci mabukaci. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce wailun, azaba ta tabbata lillazi yuhaddisu bil hadis, ga wanda yake zance da zance, amma zancensa fa'idarsa shine liyudhika bihi nas, dan mutane ya ba su dariya, fa yakzibu, kuma yayi ƙarya. Akos na mene comedy? Ni ban san su ba ai, ban taɓa ma jin sunan su ba in ban da sunan su me comedy. Okay, ku kun san su sai nan a ina ake samun su na? Okay, to kaji dai annabi yanzu yana magana a kansu. Zamanin annabi babu su, amma yanzu ga sunan sun fito. Fawailun, illa Allah ya ce azaba ta tabbata lillazi yuhaddisu, ga wanda yake zance, bil hadisi, da zance, liyudhika bihi nas, don kawai ya ba mutane dariya. Fa yakzibu, yayi ƙarya, ya share ƙarya kawai don ya ba mutane dariya, sai ayi dariya. Manzan Allah ya ce wailul lahu, wailul lahu, wailul lahu, har sau uku annabi ya masa addu'a, ya ce azaba ta tabbata kansa, azaba ta tabbata kansa, azaba ta tabbata kansa. Ina za ka je da wannan bala'in? Kawai ka yi abu don ai dariya? A ina suke yin abun? Ni wallahi ban taɓa jin sunansu ba sai yau. Kawai. To annabi dai ya gama da su ana. In ma dai me suke, annabi ya gama da su wallahi. Ai dama kada ka ɗauki wai duk abin da kake zaka sha a banza ne. Annabi da kai yake. Wallahi ko ka tuba ka daina, ko kuma zaka gamu. Annabi ya ce wailul lak, wailul laka, wailul laka. Annabi ya faɗa har sau uku. Ai ka gama yawo. Ka gama yawo, in zaka daina ka daina. Wallahi ku kai musu sako su daina. Su daina. Wa azamu min zalika, abin da yafi wannan girma na zai jawo maka azaba shine alhalaf, yin rantsuwa, kama akhbara Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ba da labari anil munafiqina, akan munafukai.
Bi qaulihi, da yake cewa wa yahlifuna alal kadhib, suna rantsewa akan ƙarya, wa hum ya'lamuna, sun san ƙarya suke amma sai su rantse akan ƙarya. Su waɗannan ɗin suna yin haka ko? Ta su jira a tuba a daina. Allah bai yi ka dan wasa ba. Wani kasan yana zuwa yin yayi abu ne da jahilcinsa, yana kallon kamar ai harka ce ta zamani, ko harka ce ta neman kuɗi, tunda wasu mutanen sun yadda za su shiga jahannama dan neman kuɗi. Akwai wanda suka yadda su in dai Allah zai tsine musu samu kuɗi to za su yi. Ko baka taba jin wani hamshaki ba nan yana aje kayan amfanin gona yana tsada yana sayarwa mutane yana samun kuɗi, sai wani ya zo yana karatu ya ce kai ƙarya yake ku bar shi. Wai malamin yake ce ma ƙarya yake, ya ce inda akwai tsinuwa da abin da yake faɗin nan ai da Allah ba zai ba mu kuɗi ba. Ya manta da Ƙaruna ba an ba shi kuɗi ba? Kai da baka kai Ƙaruna ba? Wai inda Allah yana jin haushin wannan abun ai ba zai ba shi kuɗi a cikin wannan abun ba. Kai ka ji fa wata irin magana. Wai yanzu har halal din haram din ma da Allah ya haramta, tunda yana ba da kuɗi a kai to ya ma ya yadda kenan. Ka ji mutane yadda suke ko? Kuma wallahi duk waɗannan abubuwan idan ka same su za ka samu musulmai ne suke aikatawa. Su ne, saboda rashin biyayya ga addininsu. Allah ya sauke.
Ɗan uwa ce ɗan uwansa ya samu cuta na shanyewan ɓarin jiki yake nema sashi addu'a Allah ba shi lafiya zama kafara a gare shi.
To Allah Ubangiji ya bawa dukkan marasa lafiya lafiya. Wani ya samu rashin lafiya, muna roƙon Allah ya bashi sauƙi, da dukkan sauran marasa lafiya Allah ya ba su sauƙi. Ubangiji Allah ya kawo sauƙi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Mun yi addu'a har sau biyu Allah ya ba mu ruwa kuma ya ba da ruwan. Muna roƙon Allah ya ƙara mana domin garin yana da zafi kuma daminar har yanzu bata kankama ba. Allahumma ya Allah, da sunayenka mafiya tsarki muna roƙonka ya Allah ka shayar da mu ruwa mai amfani. Allah ka sanyaya wannan zafi da ake ciki, Ubangiji ka ba mu ruwa mai albarka, ka ba mu damuna mai albarka. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna bi rahmatika ya arhamar rahimin wala taj'alna min alqanitin. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna bi rahmatika ya arhamar rahimin wala taj'alna min alqanitin. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأنزل علينا المطر المبارك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.